Littafin Ni da Antina kashi na uku. Wayyo Umar, wayyo Umar, ah wayyo Allah Umar. A take a take Umar ya mama antinsa nan gwatso aƙalla a ƙasara dai kai gwatso sama da 10. Kafin nan ya fara sassauta mata nan ɗin ma saboda ya kalla kukanta yayi yawa ne. Ya kalla kukanta yayi yawa ne. Ta fiye raki sosai. A hankali ya tallafo kanta ya ce, "Anti, wai me haka ne? Haba anti, sai ka ce ba ke ce kika fara ba? Ni wallahi bana son irin wannan ragwancin." Anti ta ce, "Na'am Umar." "Kar ki manta ba, kin ɗauki tsawon lokaci da bakin ki kika ce kina ta faman kwaɗayi na. Amma yanzu da na amince na baki abin da kike da buƙata, shikenan sai kuka, sai ihu, sai magiya. To ai Umar wallahi kai ɗin ne Allah ya hore maka ƙatuwar kutuma ne wallahi. Ni ban taɓa tsammanin cewa kutumanka har ya kai haka ba, shi ya saka wallahi. Sannan kai kuma ai ya kamata ace ka san cewa kutumanka ba kaɗan ba ne. Sai ka min a hankali a hankali yadda ba ran ji zafi da yawa ba. Amma Umar sai ka ware ƙarfinka da zalamanka da kuma sha'awanka da kuma ƙoƙarinka a kaina a lokaci ɗaya. Ai ya kamata ka dinga bina ne a hankali a hankali har na saba. Tunda ka ga dai muna tare a ko da yaushe." "To shikenan anti, babu damuwa. In Allah ya yarda za a kiyaye na gaba. Amma kuma kima ki daina gwada mini sha'awanki a ko da yaushe saboda kar ki zo ina kan gaba kuma ki gwada min kuma a samu matsala ko?" Ta ce, "Eh, in Allah ya yarda babu damuwa." Wannan kenan. Gefen mai gari kuwa da shi da Mudi. Bayan Mudi ya tashi ya je ya samu wannan yarinyar ɗin, wato 'yar Cakwai. Yana zuwa ya ce, "Barkan ki dai 'yan mata." Ta ce, "Yauwa barka dai. Ya garin?" "Lafiya ƙalau. Faɗa min abin da ya kawo ka wajena banda lokacin ka." "A'a yarinya, kar ki ma kanki asara. Ba wai zuwan kaina ba ne." Wani juyowa tayi tana ƙara masa kallo, tana ganin gara kawai tsami, dogari kawai. Ta ce, "To, wa ya turo ka?" "Ai bari in gaya miki yarinya." Hannu ya sa a aljihu ya zaro rafan 'yan dubu dubu, 100,000 kenan. Ya ce, "Kawo hannunki." Ta ce, "Maka me?" "Ke kan ki kawo mana." Ta miƙo hannunta ya ciro rafan 100,000 ya manna mata a hannu. Ya ce, "Riƙe wannan." Tana riƙewa ta ce, "Wai wannan kuɗin fa?" Ya ce, "To wannan somin taɓi ne. Wannan mai gari ne da kansa. Ya ce in zo in same ki, ki ba ni numban wayanki saboda yana so yau da daddaren nan ku haɗu. Sannan yana so ku haɗu ne a bayan gari, wannan gidan shi na wajen fita garin nan. Yana so ƙarfe 9n dare ki zo ki same shi. Akwai abun da yake so a tattauna." Ta ce, "Allah kuwa?" "Eh mana, ina gaya miki labarin nan kuma kina so ki ma kanki tsiya." Ta ce, "A'a gaskiya ne. A to gaskiya Mudi na gode sosai. A dama kin san sunana? A'a ba a falon nan sunan waye ban shina ba. Na san Mudi kai kenan. Na san Dauda sannan kuma na san Iro. Ai ba wanda ban shina ba. Sannan na san sunan matan mai gari. Akwai Hajiya Suwaiba, akwai Hajiya Mariya. Ba haka ba ne? A gaskiya ne kin san mai gari sosai. A to kuma me a ciki? To yanzu dai mai gari dai kin ji abin da ya gaya miki. Sannan ya ce ki bani numban ki na kai mishi saboda a yanzu dai ka sa min numban shi don masa flashing ko na kira shi in ce wannan shine layina. In ya so ƙarfe 9 ɗin zan zo in same shi." "A to shikenan yarinya, ki ce da kin ɗauki saiti kenan." Ta ce, "A haba na ɗauki saiti mana. Ai ni ɗin a ankare nake ai." "To shikenan ga wayan nawa, sa min numban shi." Wayan da ta ciro a jaka ta ba ma Mudi. Mudi ya sa mata numban mai gari. Bugu ɗaya kuwa biyu mai gari ya ɗauka. "Assalamu alaikum, wa ke magana?" Ta ce, "Yallaɓai, sunana 'yar Cakwai. Ni ce wanda ka turo yaronka akan ya min magana." "A gaskiya ne. Kun haɗu kenan?" "Eh gaskiya ne." "To ya gaya miki saƙona ko?" "Ƙwarai mai gari ya gaya mini." "Kin amince?" "Ba damuwa in Allah ya yarda ƙarfe 9n daren ɗin Zan zo in same ka. To shi kenan, ba damuwa, sai kin zo, na gode. A ba komai. Kashe wayan ta yi ta kalla Muri ta ce, to mun gama da mai gidan naka, yanzu sai ya me ya rage? A yanzu shi kenan, sai kawai ki je abunki zuwa ƙarfe 9 daren ɗin in ya so za ku gama. To kuma za ki tafi kenan ni kuma kin bani haka? Na gane nufin ka. Zaro kuɗi ta yi zai kai 5,000 ko zuwa 10,000 ta ce, to ga wannan a sa kati. A gaskiya ne, na gode sosai, na gode sosai ƴar cakwai ko? Gaskiya ne, na gode. Shi kenan, wannan kenan. Zakari ne yake tafiya suke waya da bebin nasa, wato 'yar mai gari kenan. Zakari ya ɗan yi nisa kaɗan, ai kuwa sai ga Samira ta kunno kai. Ita ma tana bin sa a baya suna waya. Ba su zame ko ina ba sai wajen ɗebo ruwa, saboda already ta riga ta gaya masa cewa za ta je rafi ne ɗebo ruwa. Shi yasa ba ta so a fahimci abin da yake tsakaninsu. Hakan ko aka yi. Zakari shi ya fara tafiya rafi. Ya je ya samu ƙawayenta. Bai zame ta wajensu ba saboda baya so su kalle shi bare su gane abin da yake tattare da shi. Zagayawa ya ta can bayan gari, ta can inda ma wannan ƙawayen nata ba za su gan shi ba. Yana zuwa ya wuce can abunsa. Kiranta yayi a waya ya ce, to na kalla ƙawayenki fa a hanya. Sannan wasu kuma suna can bakin rafi suna ɗiban ruwa. Saboda haka sai ki ɗan san yadda za ki. Ta ce ba damuwa, na san me zan yi. Ni dan zauna a birni na yi karatu, ai hanya dubu na san inda zan yi na ɓadda kamana. To shi kenan, ba damuwa. Ɗan kwalin kanta ta cire, ta ɗan gyara shi, ta yi irin shigan ninja hakan nan, ta ɗaura fuskanta. Idan ba farin sani kama ma Samira ba, ba ka isa ka gane cewa wannan Samira ba ne. Hakan kuwa aka yi. Ta zo ta wuce ta gaban ƙawayenta. Su dai suna ta ƙare mata kallo. Wannan dai anya ba sabuwar zuwa ba kuwa? Saboda ba yadda za a ce wannan ta san mu kuma bata mana magana ba. Kuma gaskiya ni ban gane ta ba. Haka ta wuce abunta, ta isa rafi da ta zauna tana jiran su gama ɗiban ruwa ita ma ta ɗiba abunta. Hakan ko aka yi. Bayan sun gama ɗiban ruwan kenan sun zo wucewa suka ce, "'Yan mata, sannunki ko?" Hannu kawai ta ɗaga musu saboda in ta yi magana za a gane ko wace ce. Suka ce, "Yauwa, sannunki, ina ga dai wannan baƙuwa ce kuma kin ga bata san mu ba shi saka bata mana magana ba. Amma tun da mun ɗaga mata gaisuwa kuma ta ɗaga mana hannu, ai shi kenan, ba wani abu." Bayan kowa ya watse ne a rafin ya ɗiba ruwansa, Zakari ya kira ta a waya. Daman wayan already yana vibration ne. Aiko tana ɗagawa ta ce, "Hello, kana ina?" Ya ce, "Ki miƙo wannan hanyar da ya wuce ya tafi bayan rafin nan. In kika miƙe za ki kalla wata bishiyar ɗorawa. To ina can gaba, kawai ki ƙaraso." Ta ce, to shi kenan, ba damuwa. Hakan ko aka yi. Ta haye ta bi wannan layin da ya gaya mata ɗin. Tana tafiya, ta ɗan tafiya sosai ya kai na minti 4 zuwa 5, ta hango shi yana ɗaga mata hannu. Wani farin ciki ne ya mamaye zuciyar Samira. Tana ƙarisawa ta same shi a wajen ɗin da wani ƙaton bargo ko in ce tabarma ya shimfiɗa musu a wajen ɗin. Babu kowa, babu wanda zai tsammanin cewa akwai ɗan adam a gun ɗin. Tana zuwa ta ce, "Kai, gaskiya na yi kewanka sosai wallahi baby na. Na yi missing naka da yawa over. Ka duba fa yanzu rabon mu da muyi alaƙa da ni da kai har na manta. Ke dai ki bari kawai. Wallahi yanzu ɗin ma sha'awa na ne gaba ɗaya ya bi ya tashi. Na rasa ya zan yi, shi yasa gaba ɗaya kika kalla na takura sai mun haɗu." Shi kenan, ba komai. Tana zuwa kafin ma su haɗu ma da juna ta riga ta yadda zaninta ya faɗi ƙasa. Daga ita sai wani ɗan ƙaramin wando, wato wanda ya tsaya iya cinyoyinta. Ga wannan santala-santalan cinyoyin nata sun fara bayyana. Ajiyan zuciya Zakari ya sauke ya ce, "Wayyo Allah na, kai, irin wannan jin daɗi haka duka ni ni kaɗai." Ta ce, to ya za a yi? Ai wannan kayanka ne. Gaskiya ne. Ni na kaina na yarda da wannan lamarin ɗin. Wannan kenan. Gefen mai gari kuwa, misalin ƙarfe 8:30 na dare yana kwance a ɗakin Hajiya Mariya.
A hankali yake ƙoƙarin so ya tashi. Hajiya Mariya kuwa idonta bai wani nisa a bacci ba. A hankali mai gari ya buɗe idanuwansa yana so ya tashi saboda ya zulale ya tafi wajen harƙalla. Gashi 8:30 ta yi, minti 30 kaɗai ya rage a alƙawarinsu. Ya ɗan tashi kaɗan ya kalla kamar Hajiya Mariya za ta tashi. A hankali ya koma ya kwanta abinsa, ya ɗauki hannunsa ya ɗaura a kan kafaɗanta yana mata wasa. A haka haka ya dinga romantic ɗin Hajiya Mariya hankali hankali har bacci ɓarawo ya kwashe ta. Cikin jin daɗi da kuma ƙaunar baccin da take yi. Ta yi nisa a baccinta sosai matuƙa da wannan daman da ya samu ya yi amfani. Ya taso a hankali ya zo ya saɗaɗa hankali hankali, bai ma ɗauki mashin ko mota ba, keke ya ɗauka ya hau abunsa yana tafiya tunkwal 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 yana tuƙi. Bai zame ko ina ba sai wannan gidan nasa da yake wajen fita gari kamar yadda ya shirya da 'yar Cakwai za su haɗu. Yana isa, 'yar Cakwai tana isa. Ta ce, "Wannan waye?" Ya ce, "A 'yar Cakwai, ki ce kima yanzu kenan zuwanki." "Wallahi kuwa yallaɓai mai gari, yanzu kenan zuwa na." "A gaskiya ne, ki ce kin cika alƙawari." To ya za a yi? Ka san alƙawari yana da matuƙar muhimmanci sosai. Ya kamata mutum ya zama mai cika ta. Gaskiya ne wallahi, ni ma kaina na ji daɗin ganinki a wannan lokacin ɗin. Wallahi na tsammanin cewa sai kin min African time irin namu na 'yan Najeriya. A'a mai gari, ai na ma kowa African time, kai ba zan yi maka ba. Gaskiya ne sosai, na gode to da wannan karrama ni da kika yin ɗin. A yallaɓai mai gari, wannan girman ka ne. To shi kenan, ba komai. Kamo hannunta ya yi, ya ɗan jawo ta ya ɗan manna ta da jikinsa ya ce, "Wow, gaskiya ne irin wannan albarkatu haka, irin wannan kayan marmari haka." Ta ce, "Kai wallahi yallaɓai mai gari, kai dai sai a hankali." A'a, ba haka ba ne, to yanzu dai mu shige. Haka suka shige cikin wannan gidan nasa. Suna shiga suka yi kirif. Mai gadin da yake gadi ya buɗe musu suka shiga aka rufe. Ba su zame ko ina ba sai ƙwaryan ɗaka. Gini ne ginin zamani aka yi wanda ya ji abubuwan more rayuwa sosai ba laifi. Gashi dai ƙauye dai suke amma kuma garin ɗin gaskiya akwai matasan masu kuɗi don ana gine-gine na zamani. Shi yasa mai gari shi ma ya dage ya yi ginin zamani saboda shi ma ya more ma rayuwansa. Wannan kenan. Bayan sun zame cikin gidan ne mai gari ya fara cire babbar rigansa da riga da komai da komai ya cire. Daga shi sai ƙaramar riga singlet sai kuma gajeren wando. Ga nan gemunsa har ta fara ɗan fari-fari. Ta ce, "Wow, mai gari kenan. Wallahi kamar wani yaro ɗanye shatab shi har da zolaya ne abun ɗin." Ita ma jakanta ta ajiye, ta cire kayanta ta ajiye su a gefe ta ce, "To ya kamata mu je muyi wanka ko saboda mu samu daɗi a jikinmu kafin nan mu zo muyi abin da ya kamata." Haka ne, babu komai. Mai gari haka ya biye mata suka faɗa toilet. Suka je suka sakar ma kansu ruwa a shaya. Haka suke wanka sosai cikin ƙaunar junansu sosai matuƙa gaya. Sannan ga dukiyan Fulani 'yar Cakwai tantsa-tantsa suna tsaye suna ma mai gari dangwaliyo. Mai gari ko sai haɗiye yawu yake yana ƙara shigewa jikinta suna wanka cikin jin daɗinsu. Allah sarki, wannan kenan. Na san kowa ya san wanene Iro. Iro bafadan mai gari ne. Iro zuwa ya yi gidansu 'yar lele. Yana zuwa ya ce, "Assalamu alaikum. Assalamu alaikum." Sallaman shi baki biyu. Aka ce, "Wa ke magana?" Ya ce, "Iro ne." Aka ce, "Iro? Lafiya?" "Eh, dama an aiko ni ne wajen 'yar lele." "Ok, to shi kenan, ba damuwa. Bari a turo ta." Dama already sun riga sun shirya tun kafin ma ya ƙariso. Yana zuwa, tana zuwa ko ya ce, "Haba 'yar lele, ina ta kiran layinki baya shiga, ya aka yi ne?" Ta ce, "Wallahi ranka ya daɗe, ni kaina wayan nan hauka yake min wallahi. Na rasa menene damuwansa, baya min abin da ya kamata." "To shine kuma baki min bayani ba tun lokaci? Gashi na kalla har dare ya fara yi, ƙarfe 9 fa yanzu.
Kuma ban kalle ki ba. Kin san mai gari baya nan, ya ɗan je cikin gari. Shi yasa nake so na samu wannan daman ɗin da ke muma mu more rayuwar mu. To shikenan, yanzu dai a ina za mu haɗu? To, yanzu dai wallahi ni kaina ban san ya za a yi ba saboda dukkan wani dama ya riga ya abun nan. To yanzu kana ji ba abin da za a yi. Bari in koma gida in ɗauko hijabi sai in baka. Ka gane? Kawai ka saka. In ka saka kawai sai ka shigo. Ka fahimta? Saboda ɗakina ni kaɗai ne. Sannan kuma gaskiya ba a cika zuwa ɗakina ba. Ok, haka za a yi? Haka za a yi mana.
Ok, to shikenan haka za a yi? Haka za a yi to ba damuwa. Komawa ta yi gida bai wuce minti 1 zuwa 2 ba ta fito da hijabi babba ta ba ma Iro ta ce to ga wannan ka saka. Karɓa ya saka. Ai ko yana sakawa sat macen ɗin kuwa babu wani canji, canjin kaɗan ne kawai wajen tafiya. To amma da yake dare ne ba wai mutum ganewa zai sosai ba. Gashi kuma Iro ya iya maganan mata sosai. Tamkar macen ɗin ma kuwa. Shi yasa wannan dabaran ya faɗo mata. Bayan ya saka hijabi ɗin ta ce to mu wuce kawai kar ma ka ji wani abu a ranka. Iro shahada kawai ya shiga abunsa. Ai ko suna zuwa ko suka sunkuya suka gaishe da iyayenta. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ina wunin ku lafiya? Ina gajiya? Lafiya ƙalau. Suka gaisa suka ce ah wannan ƙawarki ce? Ta ce wallahi ƙawata ce. To shikenan ba komai. Daman ta kawo mini wani kyauta ne tana so ta koma ma nan da minti 20. To shikenan ba damuwa. Haka suka shige cikin ɗakin 'yar lele. Suna shigewa ko 'yar lele ta zo ta kulle ƙofa kirif ta sa sakata. Iro ya yi ajiyan zuciya ya ce kai gaskiya, gaskiya ta wajena akwai ki da kasada. Gaskiya na yarda cewa yanzu kina so na sosai. Irin wannan soyayyar namu haka har ya kai ga wannan matakin ɗin. Ai wallahi kai ne kake ganin kamar bana son ka sosai. Amma wallahi ina bala'in son ka. A gaskiya yanzu kan ai na yarda. Bayan sun cire hijabin nasu gaba ɗaya ne ya zauna a bakin gado. Ita ma zuwa ta yi ta canza kayanta zuwa iya fanti kawai da rigar nono a jikinta. Ta zo tana masa wani taku ɗagwas ɗagwas ɗagwas. Iro sai wani faman ƙare mata kallo yake ce kai gaskiya ne. Ai Iro bai san lokacin da ya zabura ya ɗauko ta caɓat bai zame da ita kan ko ina ba sai a kan gado ya shimfiɗar da ita. Hawa kanta ya yi mata rumfa ya ce kai 'yan mata na wannan irin albarkatun kayan daɗi haka duka nawa ni kaɗai. Ta ce wallahi ai kai ma ka shina ai duka naka ne mana ko kana son tsamma wani ne? Ni ai duk randa aka ce wani ya raɓe ki ba ni ba ina ga mutuwa zan yi. Kai ma dai wallahi. Kai ma ka san ai kaina ai mallakin ka ne. Gaskiya ne. Na san da haka sannan kuma na yarda da hakan ɗin. To ka gani me zai sa ka dinga kawo wani a cikin lamarin mu? A hankali ya ɗan sauko da bakinsa kan tsinin nonuwanta yana tsotson kan nononta yana wani ah wayyo Allah, ah wayyo, wayyo Allah kash ah wayyo, wayyo Allah na ah Allah sarki. Duka duka ni ma naku ɗan Bello a nan zan dakata mu haɗu a littafi na gaba domin mu ji yadda za ta kasance. Na gode sosai. Sannan kuma ina farin ciki sanar da ku cewa akwai magani da muke sayarwa kala uku ga mai buƙata sai ya yi magana. Maganin kuma shine akwai maganin nono, akwai na baya, akwai kuma na gaba wato na ni'ima kenan. Magani ne wanda da zaran kuna sha kuna amfani da shi gabanki zai yi ruwa, zai yi daɗi sannan kuma zai haɗe. Duk lokacin da mijinki ya zo saduwa da ke na aure, za ki ji wutsiyansa a ƙasanki yana cakwal, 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 cakwal. Ruwa kawai hajiya ta. Daga bisani kuma ki ji daɗi kawai ya kan kama. Za ki ji yana sambatu kema kuma kina sambatu. Sannan akwai maganin da nononki zai tsaya ba zai kwanta ba kuma ko da ya kwanta in kina aiki da maganin nan nononki zai tashi ya tsaya gal yana ma mai gida sannu da zuwa, sannu da zuwa, sannu da zuwa. Sannan akwai maganin da in kina sha ɗuwaiwayenki za su dinga rawa suna ɗaukan hankalin mai gida. Dan Allah ku gyara kanku.
Saboda ku samu kan masu gidanku. Ba wai an je wajen boka ko wani malamin tsubbu ba. Ba boka ba tsubbu, Hajiya ta.